أبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
بارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. يو تلاتة ترى قوة رمضان، hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da horewansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata, don neman samun tsira duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya tserar da mu duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Wanda wannan karatu muna gabatarwa ne a wannan masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi a nan Bauchi, jihar Bauchi, a wannan membari na babban malami na tauhidi, malamin da ke ƙoƙari na tabbatar da tauhidi na manzon Allah, tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala, wato malami da ke ƙoƙari kan tabbatar da tauhidi da kuma karantar da tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine malamin mu Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara tabbatar da dugadigansa akan tauhidi da sunna, shi da dukkan sauran malamai masu kira zuwa ga tauhidi da sunna a ko'ina suke a duniya.
Allah kuma ya taimake mu gaba ɗaya akan wato abokan gabanmu waɗanda suke ƙoƙarin rusa musulunci, suke faɗa da shi. Masu makirci, Allah ya maida musu makirci, masu sharri, Allah ya maida musu sharri. Muna ci gaba da neman addu'a a gurin 'yan uwa musulmi, sawa'un wadda muke tare da su a nan masallaci ko wajen masallaci, ko ma waɗanda muke tare da su a social media, su ci gaba da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi. Sa'annan kuma malam, Allah ya kawo masa mafita daga jarabawar da ya sami kansa a ciki, wato wajen da'awa akan tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya ci wannan jarabawa, kuma Allah ya sa mu ci wannan jarabawa baki ɗaya. Allah ya tara mu da mu da ku da su da dukkan ƴan uwan musulmi a ko ina suke a duniya. Muna roƙon Allah ya tara mu da mu da su gaba ɗaya cikin aljannar Firdausi gobe kiyama. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu, muna masu neman agaji gurin Allah. Allah ya azurta mu da yin karatu daidai, Allah ya karanta azurta mu da yin fassara daidai, da yin bayani daidai, Allah kuma ya mana muwafakar aiki da abin da muka karanta, muka kuma fassara, muka kuma fahimta. Jiya idan ba ku manta ba, ko in ce tun daga shekaran jiya, muke tattaunawa kan wato mas'alar munafukai, wanda babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa Alƙur'ani ya kusa ya zama ma gaba ɗaya maganarsa akan munafukai ne, saboda yawan munafukai a ban ƙasa, yawansu ya kai yawa. Sa'annan kuma sananne ne a gurinmu cutarwansu ya kai cutarwa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa babu waɗanda suka bashi wahala, suka wahalar da shi irin munafukai. Wato su ne ake ce musu musulman riga, wanda a riga musulmi ne, a kalamin bakinsu musulmai ne, a yanayin mu'amalolinsu da sauran 'yan uwa musulmi musulmai ne, amma a baɗininsu kafirai ne. Domin azharul imana, sun bayyana imani, wa abtanul kufra, amma sun ɓoye kafirci a zuciyarsu. To jiya mun karanta ayoyi da suke ta mana bayanai bisa ga wasu ɓangarori na sifofin munafukai. Daga cikin sifofinsu shine suna da yaudara, suna da ƙarya, suna da zakin baki.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, suna yin abu wanda yake da yaudara don suna bayyana imani a fili, waɗanda ba su san su ba, waɗanda ba su san gaibu ba, sun ruɗu kuma sun yarda cewa waɗannan mutanen musulmai ne, cewa waɗannan mutanen muminai ne, amma kuma a hakikanin lamari zukatansu kafirai ne, kuma kafirci suke aikatawa. Ba sa son musulunci ya ɗaukaka. Kullum abin da suke so shine musulunci ya kaskanta, kaskanci suke so ya zo wa musulunci. Amma a zahirinsu, a fili, a mu'amalarsu da lafuzan bakinsu, muminai ne. Kuma wallahi suna nan da yawa a cikin al'umma, suna nan da yawa a cikin al'ummar mu, sai dai Allah ka kare mu daga gare su. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu munafukai wa Huzaifa, Huzaifatu bin al-Yaman, huwa sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shine ma abocin sirrin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan gaya masa abubuwa na sirri, Game da abin da ya shafi wasu munafukai, Annabi yakan iya kira Huzaifa, yakan iya kiran Huzaifa ya ce masa da wane da wane da wane da wane da wane da wane munafiki ne. Kuma da wasu fitintunu da za su zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan baiwa Huzaifa labari. Wata rana da Huzaifa, manzo Allah ya bashi labari wasu munafukai, to kaga ba wanda aka gaya masa sunan munafukan sai shi Huzaifa. Umar radiyallahu anhu, saboda tsoron munafurci wa kansa, ya dinga matsawa Huzaifa, dan Allah Huzaifa, ina roƙonka ka taimaka min ka gaya min, dan Allah cikin munafukan nan da Annabi ya faɗa akwai ni a ciki? Don Allah a cikin munafukan nan da Annabi ya ambata akwai ni a ciki? Sai da ƙarshe Huzaifa ya ce masa baka ciki. Tukunna hankalin Umar radiyallahu anhu ya kwanta. Kamar yadda muka karanta jiya da shekaran jiya, Abu Darda kullum a ƙarshen tahiya yakan nemi tsarin Allah daga munafurci, yakan nemi tsarin Allah daga munafurci. In ka duba irin su Imam Ahmad bin Hanbal nan baya, irin su Hassan al-Basri da sauransu rahimahumullahu ta'ala, suna matuƙar jin tsoron munafurci, domin munafikin mutum makomarsa ba ta da kyau. Allah ka tsare mu. To daga cikin sifofin munafukai da muka karanta a wannan sura da muke karantawa, Suratul Nur, shine idan aka kira su zuwa ga Allah da manzansa, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukuncin Allah, sai kaga suna kau da kai, ba sa so, ba sa san a zo gurin Annabi yayin da Annabi ke raye sallallahu alaihi wasallam. Ba sa so a kai hukunci zuwa ga Annabi, a ce Annabi ne zai musu hukunci, saboda munafurcinsu. A wannan zamani kuma da Annabi baya raye, ba sa so a kai hukuncinsu zuwa ga inda za a yi musu hukunci da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma a yi musu hukunci irin hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga zartarwa bisa ga umarnin Allah, bisa ga hukuncin Allah, ba sa so. Kamar yadda jiya muka daɗe muna magana, muka ce shi yasa zaka ga a yau akwai munafukai masu mugun yawa. Musulmi ne a riga, amma a zuciya kafirai ne bakaki, ba sa son shari'ar musulunci. Inda ma za a ce za a yi implementing ɗin shari'ar musulunci, su ne manya-manyan waɗanda za su fara kawo shawarwari na kar a yi shari'ar musulunci, saboda munafurcinsu. Ba sa son shari'ar Allah, ba sa son shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bisa ga hukuncin Allah ta'ala. To wani yana daga cikin sifofin mu'minai, yana daga cikin sifofin munafukai. Kuma daga cikin sifofin munafukai, suna faɗan abu da baki, abin da baya cikin zukatansu. Dama halayensu kenan. Za su faɗi abu da baki, amma a zuciyarsu ba haka ba ne. To bayan Allah ya ƙare yin bayani a kansu, sai ya ɗan dakata kaɗan, sai ya shigo da maganar mu'minai. Amma kuma Allah zai sake komawa magana kan munafukai ɗin. An dinga magana kan munafukai a sura ɗaya ɗaya daga cikin surori madaniya wajen sura 17, saboda irin cutarwar da munafurci take da shi, irin illar da munafurci take da shi. To Allah maɗaukakin sarki sai ya biyo da bayani cewa su mumine ba haka suke ba. Shi mumini yana so ne a yi masa hukuncin Allah, a yi masa hukunci da abin da ya tabbata a Alƙur'ani ko abin da ya tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko da ana masa hukunci da constitution ɗin ƙasa, to shi dai ana masa hukuncin ne kawai a babu yadda ya iya. Amma abin da ya fi so shine me? Shine shari'ar Allah. Amma wallahi da yawa ba sa son shari'a na Allah, hukunci na shari'ar Allah ba sa son shi. Sun fi son a musu shari'a da constitution, saboda constitution dama shari'ar wasu bayan Allah ne, wasu karti ne suka taru suka zana shi. Shi yasa ma ake amending ɗinsa. Shi yasa ko da constitution ne na kasa, Kaga ai lokaci lokaci ga an ce wannan constitution din as amended, amma shari'ar Allah ai ba haka ba ne. So shi yasa zaka ga wani lokaci idan aka zo aka ga wata doka ta yi karan tsaye wani abu wanda ake so a yi, sai a ce to ana son za a canza constitution din, za a yi masa kwaskwarima, za a mai kwaskwarima a canza shi, musamman idan abin ya shafi wasu masu tozali a ido. Shi yasa zaka ga in ka lura constitution, musamman yanzu a ƙasar mu Najeriya, wallahi constitution to da yawa suna aiki akan wanda bai da galihu ne. Wanda ba shi da galihu shine constitution take aiki akan sa, amma mai galihu, mai uwa a gindin murhu, constitution ba ta aiki akan sa. In ka ga an tsaya ana cewa ai hukuncin nan a constitutionally kaza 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 kaza, a section kaza da section kaza da section, wallahi kawai an raina mutum hankali ne. Amma idan wani jibgegen azzalimi yayi zalunci, section, kai lauya ka je ka ƙara turancinka a kotu, ka yi aikin banza. Allah kuwa sai section kaza kaza da kaza da kaza, dokar menene, penal code da ya kaza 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 kaza, sai ka gama ce to an yi ba za a yi aiki da shi ba, sai ya kuma. To shi yasa mutane suka fi son wannan dokar, ba sa son ta Allah. Ta Allah kan kai za a canza ne? Me yasa wa'ancan munafukai, wa'ancan Yahudawa ma suke so a kai hukunci gurin manzon Allah? In sun san suna da gaskiya, to za su ce akai shari'ar mu gurin Muhammad. Dan sun san baya karɓan bribe, ba a bribing ɗinsa, sai su ce akai gurinsa. Saboda wannan abin da ya tabbata shi za a tabbatar, abin da kuma bai tabbata ba ba za a tabbatar da shi ba. Amma abin da ya sa aka waye gari ba a son shari'ar Allah, an san shari'ar Allah ba kwane-kwane a ciki, gaskiyar ka ne ta fitar da kai. Amma yanzu a shari'ar Bature, a shari'ar karti, na shari'ar karti ne ba na Allah ba ne, zane-zane aka yi, karti ne suka zauna suka zana shi. Sakamakon haka yanzu idan kana son ka yi murɗiya, ko kana son ka yi danniya, ko kana son ka yi wata kwana, in ka samu azzalimin alkali ka yi bribing ɗinsa, aka ba shi a rashwa, sai ya karɓa. In ka yi wasa kai gobe sai ka ji ana tasan maka, kai ne da gaskiya, ce kai bisa ga bincike a doka ta kaza, doka ta kaza, dokar jihar kaza ta shekara kaza da ta shekara kaza ta tabbatar da kaza da kaza da kaza, kuma duk ƙarya ne, zalunci. Saboda haka alamar munafukai ba sa son shari'ar Allah. Kulle shari'ar Allah ma yaƙi da ita take yi, don mafi yawansu maɓarnata ne, mafi yawansu maɓarnata ne, ga sata, ga zalunci, ga fasikanci, da yawa daga jikin jama'a manya-manya masu faɗa a ji wannan shine ɗabi'unsu, sai wasu daga ciki wanda Allah ya kare su. Sakamakon haka shari'ar ba sa son ta, kuma duk wanda baya son shari'ar Allah yake kyamatan ta, munafiki ne, munafiki ne, ko ba haka ba ne? Mun karanta jiya, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Idan aka kira su zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan manzon Allah ya musu hukunci irin na Allah, kawai sai kaga suna bijirewa, suna kaucewa, suna gudu, ba sa so, saboda su ba gaskiya suke so ba, kuma ba akan gaskiya aka tarbiyyatar da su ba, kuma ba gaskiya suke son a aiwatar akan su ba. Kullum abin da suke so shine a yi ƙarya kuma a ɗaure wa ƙarya gindi. To wayannan ba mu'mine ba ne. Sai Allah ya ambato mu'mine na gaskiya, sai Allah ya ce iyaka kawai maganar mu'minai idan aka kira su zuwa ga Allah, aka kira su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me suke cewa? Sami'na wa ata'na. Mu mun ji mun yi da'a, mun ji mun yi da'a, mun ji mun yi da'a. Mu ba ma ja da hukuncin Allah, mu ba ma ja da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mun san duk hukuncin da manzon Allah yi hukuncin Allah ne, Allah kuma shi ya aiko shi yayi hukuncin. Mu'mine kawai su cewa suke mun ji mun gani. Kaga wannan alamar mu'mini kenan. Amma duk wanda kaji ana ce masa Allah yana cewa a'a, Manzon Allah yana cewa a'a, yana kin Allah, yana kin maganar manzon Allah, to munafiki ne shi. Saboda haka inda za mu gane alaman mumini shine da an ce masa Allah sai ya tsaya cak, da an ce masa manzon Allah sai ya tsaya cak. Koya yake son abu, in aka ce Allah ya ce kar a yi, sai kaga ya bari. Koya yake son abu, koya kuma yake kin abu, idan aka ce masa Allah ne ya ce, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kaga ya ce to shikenan, duk da bana son abu kaza zan aiwatar da shi. Saboda baya kasancewa ga mumini ko mumina idan Allah da manzansa ma kana
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Kwarai Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, baya kasancewa ga mumini namiji, wala mu'minatin ko mumina mace, ba a samu su da irin wannan hali. Ya kasance idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, ay yakuna lahumul khiyaratu min amri, ya zama suna da wani zabi game da hukuncin Allah da hukuncin manzansa. Sai Allah da ƙarshe sai ya concluding din ayan da cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah, ya ƙi hukuncin Allah, ya ƙi bin Allah, ya ƙi hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hukuncin manzon Allah hukuncin Allah ne, yana yin hukunci ne da Allah ya yi, Allah ne ya ce masa yi wannan hukuncin. Ya saba musu, ya ƙi bin su, ya ƙi musu biyayya, ya ƙi musu da'a, Allah ya ce faqad dhalla dhalalan mubina, hakika ya ɓata ɓata bayyanannen ɓata, ɓatarsa a bayyane take, ba a ɓoye ba. Saboda haka mu'minai idan aka ce musu Allah, magana ta ƙare. To shi yasa a ƙarshen aya da muka tsaya a jiya, Allah yake cewa wa may yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi wa Allah da'a, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah cikin abin da ya gabata, wa yattaqihi, kuma ya ji tsoron Allah cikin abin da ya fuskanta a gaba, Allah ya ce fa'ula'ika humul fa'izun, wa'annan su ne masu samun rabo na gidan aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa muna cikinsu. To kaga Allah da ya bar maganar munafukai sai zai kawo maganar muminai. To Allah zai koma magana kan munafukan kuma a aya ta gaba. Daga cikin ɗabi'ar munafukai akwai me? Akwai ƙarya. Daga cikin ɗabi'ar munafukai akwai me? Akwai yaudara. Daga cikin ɗabi'ar munafukai akwai me? Akwai zaƙin baki. Wallahi in munafiki ya fara maka magana sai ka yarda. Dan munafiki ya iya magana ne na fitan hankali, asalin philosopher ne. In yazo ya sai da zai tsara ka. Ai wallahi kaza kaza kaza, ai wallahi muna tare da ku, ai ba ma san abin da zai shafe ku, wallahi idan aka taba ku sai mu ji kamar mu kashe kanmu. Ƙarya yake munafiki. Ɗabi'ar munafukai kenan, haka suke tun a zamanin manzon Allah, ba haka suke ba. In zaka ce ai mu wallahi mun yadda kai manzon Allah ne. Shi yasa ma Allah ce idza ja'aka almunafiquna qalu
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda iya munafurcin su, saboda iya salon zancen su, saboda iya makirci da ha'inci da yaudara da ƙarya, sai ka suna cewa nashhadu innaka la rasulullah, mu muna shaidawa lalle kai ɗin nan manzon Allah ne, kai Muhammad, muna masu imani, muna masu yarda, muna masu sakankancewa cewa kai manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu, wallahu ya'lamu, Allah yana da sanin cewa shi cewa innaka la rasuluhu, lalle kai manzon sa ne. Ƙwarai, abinda munafikan nan suka faɗa haka ne, gaskiya ne, kai manzon Allah ne. Dan kai manzo ne na Allah. Allah ya mai da kai manzo ɗin, kuma a cikin manzannin manzo da yafi dukkan sauran manzanni ma, duka kuma manzannin Allah ne, amma kai manzo ne na Allah, kuma Allah ya ɗaga darajar kama sama da sauran manzanni. Abinda suke faɗan haka ne, amma su a zuciyarsu ba haka suke nufi ba. Bakinsu na cewa kai manzon Allah ne. Eh, Allahn da ya mai da kai manzo ɗin ya san kai manzonsa ne. Kuma wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kaga ai Allah sai mai da maganan bisa ga yadda suka faɗa. Ai sun ce nashhadu innaka la rasuluhu, nashhadu idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka ko da rasulullah, muna shaida cewa kai manzon Allah ne. Sai Allah ya saba irin abin da su suka faɗa, bai ce yashhadu wallahu yashhadu innaka la rasuluhu ba, sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. To da ya zo maida musu martani kuma ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kamar da suke ƙarya cewa suna shaida kai manzon Allah ne, to Allah kuma yana shaida cewa ƙarya suke, munafikai ƙarya suke, su ba su yadda kai manzon sa ba ne, faɗa kawai da suke da bakin su. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗan abinda baya cikin zuciyarsu ne a me a bakin su. Sa'an nan daga cikin alaman munafikai akwai yawan rantsuwa, akwai yawan rantsuwa. Shi yasa duk sanda kaga mutum ya yawaita yawan rantsuwa, to kai hattara da shi. Malam, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaza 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 inna kaza. To da yawa zaka samu munafikai ne masu irin wannan ɗabi'an, kuma cuta ne. Allah malam, kaga macucin mutum yana da saurin rantsuwa. Don mutumin da kai ka zo ka fara harka da shi ya ce wallahi tallahi, ba ka fa neme shi cewa ya rantse maka ba. In ka zo kana ba mutum labari, me ya buƙata rantsuwa? In dai kana da gaskiya sai ka rantse ne? In dai ba kai kana shakkan kanka ba, alamun shakkan kai ne yake kawo saurin rantsuwa. Ya san yana shakkan kansa, ya san akwai wani abun da ya ɓoye daban a zuciyarsa ba gaskiya ba, saboda haka dan kai ya gamsar da kai sai ya fara maka da rantsuwa. Shi yasa ni a cikin mu'amala ta malam, da zaran ka zo muna magana da kai a karon fari ka fara min rantsuwa, bana yarda da kai, sai dai duk mu gama maganar mu kawai. Amma rantsuwan nan da kai, wace ka rantsi? Ni na ce maka ban yarda ba ne? Inda na ce ai wanda bai yarda ba ne ake masa rantsuwa. Shi dama ana yin rantsuwa ne dan a tabbatar da wani abu da ake ganin za a yi ja a kansa. Shi yasa idan ka zo ka ce, na ce a ramma jiya wani ya zo neman ka anan, sai ka ce jiya kaman ka ɗan fara kana ɗan shakka kaɗan kaɗan, shi a haba haba, ya ce Allah Allah ko jiya jiya wallahi wani ya zo neman ka. Kaga ba dan ka ce min haba ba, ba zan ce maka Allah ba, saboda bayanin da na maka ni a yadda nake na sani tsakanina da Allah har zuciya na gaskiya nake faɗa maka. To me na rantsi? Ce to a ramma jiya wani ya zo neman ka, eh to kai ma sai ka ɗan shakka, haba, ya ce wallahi. To dama akwai rantsuwa wajen sigan ba da labari a durubul khabar. Akwai wanda ake bashi labari, akwai wanda ke khalin zihin, wanda kwakwalwarsa fresh yake, ba wani shakka, zuciyarsa ba wani shakka, ba wata matsala. In ka zo bashi labari kawai bashi labari, ba rantsuwa a ciki. Wanda kuma yake da ɗan shakka kaɗan, babu laifi kaɗan masa wani ta'akidi ko ka rantse masa ka ce wallahi. Wanda kuma yake da shakka da yawa, za ka iya ce masa wallahi tabbas lallai abun nan ya faru, abun nan kaza ne. Idan ya guda maka shakka, kamar misali na ce wane, kamar an ce ko kuma jiya wane ya zo neman ka, ce kai a a a wallahi ina kai wallahi tallahi ba ni ba ne ya zo neman kai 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 ina shakka. To lokacin sai in maka taukidi bi thalathi muakkidat, da abubuwa za su ƙarfafa abin na faɗa kamar guda uku ma zan iya yi. Amma a karon fari ba a buƙata in baka labari matukan ba kana shakka ba ne in rantse maka.
Sai dai in ka ɗan kawo shakka kaɗan, sai in maka ko rantsuwa, in maka taukidi guda ɗaya. In ka ƙara kokwanton ka yayi yawa, in maka taukidi kaman guda biyu zuwa uku. Amma idan na zo a karan fari kawai he na fara maka rantsuwa, na ce maka, aramma, wallahi tallahi tabbas lallai jiya wani ya zo neman ka, to me bukatan wannan? Ka ce min baka yadda ba ne? Kaga wannan ɗin da zan, wannan abin da zan maka ɗin zai sa ka fara doubting. Zaka zama you are very doubtful akan abin da nake faɗa. Saboda me? Saboda me ya kawo rantsuwa? To al'adar munafukai haka ne, saboda a yarda da su. To shine Allah madaukakin sarki zai ba mu wani abu daga cikin ɗabi'unsu. Dama su kan ɗabi'unsu kenan rantsuwa, da su tabbatar da abin da suke so na ƙarya, da shi suke kare ƙaryarsu. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa la tuqsimu ko? Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
To ci gaban karatunmu na jiya, Allah madaukakin sarki yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujunna qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan Allah yana ba da labarin wasu munafukai ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun kasance suna wa annabi rantsuwa, to ce ai idan annabi ya umarce mu da mu fita zuwa yaƙi, wallahi muna rantsewa da Allah, in dai har annabi ya umarce mu ya ce mu fita zuwa jihadi, zuwa yaƙi, wallahi za mu fita, za mu fita. Haka ne ɗabi'ar su, haka ɗabi'ar su take. Su rantse dan rantsuwan ya zama kariya daga gare su daga abubuwa da yawa. Saboda masu ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, sun riki rantsuwoyinsu suka zama musu wato kariya, mafaka wadda ita suke fakewa, suna kangewa. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, sun riƙe rantsuwoyinsu suka zama musu kariya, sai ya zama da haka din suna katange mutane daga hanyar Allah. Fasaddu an sabilillah, sai su kange mutane, su din karan kansu su kauce daga hanyar Allah, kuma su kange wasu ma daga hanyar Allah. Aikin munafukai kenan. Allah ya ce to wa'annan munafukai din wa aqsamu billahi jahda aymani, suka rantse da Allah iya ƙoƙarin rantsuwansu, iya ƙarfinsu, iya ƙarfin da za su iya yi na rantsuwa, suka dage iya ƙarfin da Allah ya ba su, iya ikon rantsuwa da Allah ya ba su, kai rantsuwa. Shine wa aqsamu billahi jahada aymani, kuma suka rantse da Allah iya ƙoƙarin iyawansu a rantsuwa, cewa la in amartahum la yakhrujunna, cewa idan ka umarce su su fita zuwa jihadi, za su fita zuwa jihadi, kuma ƙarya suke, ba za su fita ba. Da zaran ka ce za a je jihadi, to za ka ga idanunsu a zazzare, a kwakwaye, kamar wanda ya suma saboda tsoro. Amma suna maka rantsuwa cewa in aka ce su je yaki za su je. A da yawa haka ne ai. Yanzu ko a cikin jama'ar mu a yau, duk wanda ka gan shi yana cewa ai wallahi in abu kaza ya taso, ni in nan kaza da kaza da kaza, to idan wannan abun ya taso, shi zai ga da farko shine zai fi kowa razana. Ta haka munafukai suke a zamanin annabi. Idan ana nan cikin halin zaman lafiya, sai su dinga buga rantsuwa. Kuma abin da yasa suke buga rantsuwa wai saboda su kare jininsu ne da dukiyoyinsu, kar a yake su, a basu a cikin rigar musulunci, a basu a cikin rigar musulunci. Da in an san sun fita daga rigar musulunci, za a iya yaƙansu. Sakamakon haka, saboda su sama kansu aminci, kar a yaƙe su, kar a zubar da jininsu, kar a ƙwace dukiyoyinsu a matsayin ganima bayan an yaƙe su, sai su yi rantsuwa, da wannan rantsuwar da ita suke cin kasuwa. To sai Allah ya ce, ya kai manzon Allah, kul, ka ce musu, la tuqsimu, Kar ku dinga rantsuwa, ba a buƙatar rantsuwanku. To rantsuwa me kuke kuma? In za ku yi abu sai ko rantsi. In dai kuna da niyyar yin abu inda gaske ne har zuciyanku, me ne rantsuwa? Ku aiwatar da abin da za ku yi mana kawai, ba sai ku rantse ba. La tuqsimu, kar ku yi rantsuwa. Ta'atun ma'rufa, ta'atun ma'rufa. Wannan ta'atun ma'rufa din malamai sun masa fassara biyu. Wasu malamai suka ce ta'atun ma'rufa ma'ana ai da'atukum ta'atun ma'rufa, ai irin da'an ku da kuke ce cewa za ku din sananniya ce. An san maganan da'an ku da kuke faɗa nan magana ne kawai na baki wanda babu aiki a ciki. Da'atun ma'rufa, ai an san irin da'ar taku, da'a taku ai sananniya ce, magana ne kawai na baki wanda babu cikawa, babu aiki tare da shi. Shine ma'anan ta'atun ma'rufa. Da'ar taku ai da'a ce sananniya, ai an san irin da'an taku ya ko munafukai. Da'ar kun kenan ita ce ta baki, ta maganar baki, amma ba za a ga aiki tare da maganar ba. Magana ne kawai kuna faɗa abin da ba ku aikatawa. Taquluna ma la taf'alu, kuna faɗa abin da ba ku aikatawa. Saboda haka da'ar taku ai sananniya ce, ku daina ma rantsuwa, ba buƙatar rantsuwa. Inda ma har da'ar za ku yi da'a ta gaske, ai ba ma buƙatar rantsuwa a ciki. To fassara ta farko cewa ai da'ar taku sananniya ce, an san da'ar taku, wato kamar wani me ake yi, me zan ce ne, kamar wani ba'a, ai da'ar taku an santa, ai an san irin da'ar, ai da'a ce ta ƙarya, ta fatan baki wadda gaba baya aiwatar da ita, ba a ganin ta a aikace. Ko munafukai halin ku kenan, inji Allah. Fassara ta biyu kuma suka ce a ta'atun ma'rufa, kar ku tsaya sai ku yi rantsuwa. Abinda ake so, abinda yafi dacewa da ku shine ku yi da'a sananniya, da'a ta gaskiya, ku faɗa da baki kuma ku aiwatar a aikace. Abinda ake so kenan ku yi, ba ku faɗi kawai abu a baki amma kuma abun babu shi a zuciya ba, kamar yadda kuka saba irin ɗabi'ar ku na munafukai, kuna faɗa abu da baki amma abun kuma babu shi a zuciya. Ku ta rantsuwa don ku yarda da mutane. Don su munafukai yarda mutane suke nema. Munafukai yarda ma suke nema? Yarda mutane. Shi yasa ko ibada munafiki zai yi, yana yin wato yana yin ibadarsa ne a cikin kasala. Yana yin ibadarsa a cikin kasala, saboda ba don Allah yake yin ta ba, yana yi ne kawai saboda wani interest ɗinsa. Shi yasa ma Allah a suratu Tauba Allah ce ya halifuna lakum litardaw anhum.
يحلفون لكم لترضوا عنهم.
Na'am.
فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya halifuna lakum litardaw anhum, suna muku rantsuwa wajen ku yarda da su, su gwada muku su musulmai ne, su gwada muku su masu da'a ne, su gwada muku su ƴan uwanku ne, su gwada muku cewa su ƴan amutu ne a musulunci, sun ba da kansu akan musulunci, amma kuma ƙarya suke. Suna rantsuwan ne litardau anhum, don ku ku yarda da su, saboda ku ba ku san gaibu ba. Ah, ku kuna aiki da zahiri ne. Nahnu na'malu bil-zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu muna aiki da abin da ya bayyana ne. Abin da mutum ya zo ya mana a fili, yana sallah, ba za mu ce shi ba musulmi ba ne. Yana zakka, ba za mu ce shi ba musulmi ba ne. Yana zuwa aikin haji, ba za mu ce shi ba musulmi ba ne. Yana umara, ba za mu ce shi ba musulmi ba ne. Yana azumin Ramadana, ba za mu ce shi ba musulmi ba ne. Mu a zahiri musulmi ne a gurin mu, amma hukuncinsa a lahira kafiri ne. Dama hukuncin munafiki a duniya a zahirinsa musulmi ne, amma hukuncinsa a lahira kuma menene? Kafiri ne, dan jahannama ne. To Allah ya ce fa in tardau anhum, in ku suka rantse muku cewa su mu'minai ne, su sun yarda da Allah, ku kuka yarda da su a matsayin cewa su masu imani ne, musulmai ne, mutanen kirki ne, to fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin. Shi Allah baya yarda da mutane fasikai. Shi Allah ya san su fasikai ne, su fitattu ne daga da'a wa Allah, saboda munafurci fita ne daga da'a wa Allah. Dama al-fusuq shine al-khuruj an ta'atillah, fita daga da'a wa Allah shi ake ce masa fasikanci. To Allah ya san su fasikai ne, Allah ya san su kafirai ne.
Ka san alfusuq yakan zuwa ko yakan zo a wani guri a matsayin menene? A matsayin kafirci. Yakan iya zuwa a wani guri kuma a matsayin rashin da'a wa Allah ne wanda bai kai kafirci ba. Kamar yadda Allah ya magana kan Iblis, illa iblisa, inda Allah yake cewa fafasaqa an amri rabbih, ko inda Allah yake cewa sai Iblis, shi Iblis fafasaqa, sai ya fita, bi ma'ana ya kafircewa mai umarnin ubangijinsa, ya kafircewa umarnin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Akwai kuma in zaka samu
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Dan birni kenan.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو.
Na'am.
بئس للظالمين بدلا.
Allah saka da alkhairi a ramma. Allah ya ce mala'iku aka umarce su su yi wa sujada, su yi sujada wa waye? Wa Annabi Adam alaihi salam. Allah ne ya umarce su su yi. Suka yi sujada irin wanda Allah ya ce su yi wa Annabi Adam. Sai waye ne ya taurin kai? Iblis shine ya ƙi yin sujada ɗin. Ya zama na fafasaqa an amri rabbih, sai ya zama na ya fita daga umarnin ubangijinsa, ya kafirce wa umarnin ubangijinsa. To nan ma da aka ce fa inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, Allah baya yarda game da mutane fasikai. Duk munafikai masu munafunci i'tiqadi da cikin zuciya, wannan kafirai ne. Saboda haka Allah baya yarda da mutane kafirai waɗanda suka bayyana musulunci a fili suka ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Allah ya san su kafirai ne. Sauran mutane kan za su yarda cewa su mu'minai ne saboda su ba su san cikin zuciyarsu ba. Amma Allah fa, Allah shi ya sani, babu abin da zaka ɓoye masa. Shi alimun ne bi zati sudur, ya san abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zuciyarka ka ɓoye kake aikatawa. Allah ya sani, la yakhfa alaihi shay, babu wani abin da ke ɓuya masa. To shine Allah yake ce musu anan, yace rantsuwa da kuke cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku ku fita zuwa jihadi za ku fita, ba bukatan ku yi rantsuwa. Kar ma ku tsaya kuna ta rantsuwa. Ai da'ar kun da kuke faɗa cewa za ku yi, da'ar ta ku sananniya ce, da'a ce ta ƙarya, ta maganan baki wanda ba aiki a cikinsa, ba a tabbatar da shi, ba a ganin sa a aikace, yaudara ce kawai da ƙarya irin taku. Saboda kawai ko kun iya magana, kun iya magana, kun iya gamsar da mutum, kun iya faɗa masa abin da baya cikin zuciyarku. Allah karan kansa saboda fasaha irin na munafukai, sai da Allah ya ce so munafukai ɗin nan, Allah ya ce idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Allah ya ce ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu alla yufakun. Allah ya ce idan ka gansu jikunansu za su burge ka. In suka fara magana kuma saboda iya maganan ƙarya da yaudara da cuta da murɗiya, Allah ya ce zaka saurari maganarsu don sun iya magana, sun ƙware.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allahu akbar. Allah yake magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce da mun ga dama, da mai da mun nuna maka su, ka gansu ido da ido. Amma dai ko ba mu nuna maka su ido da ido ba, ga wasu alamu wanda zaka iya gane su da su. Akwai wajen maganar su. Daga wajen maganar su zaka gane cewa munafukai ne. Zaka ji maganar su na rusa addinin musulunci ne, maganar su na ƙin musulunci ne, maganar su na ƙin addini ne. Zaka iya gane su a wajen lahani na maganar su. Maganar su zaka akwai lahani a cikin sa, daga nan zaka gane su. To Allah subhanahu wata'ala ya ce to ta'atun ma'rufa, ta'atun ma'rufa. Abinda ake so kawai ku bar irin wancan da'ar taku da kuke yi na ƙarya na baki.
Inda gaske kuke, ku yi da'a ta gaskiya, ku bi Allah da gaske, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske, ku bi shari'ar Allah. To abin da ya kamata ku yi kenan, ba wai ku tsaya kuna ta rantsuwa ba. Kullum kuna ta rantsuwa, ku yi rantsuwa, ku ƙara yin rantsuwa, ku yi rantsuwa, ku ƙara yin rantsuwa, ku yi yaudara, ku ta yaudara. To Allah ya ce ba haka ake buƙata daga gurin ku ba. In haka kuke so, ku yi da'a ta gaskiya, ba irin wancan da'ar taku da aka sani din ta ƙarya ba. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allaha khabirun bima ta'malu. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. In ga aka ce maka khabir, shine wanda ya san abin da ke ɓoye kamar yadda ya san abin da ke bayyane. Shine ma'anan khabir. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Ya san abin da kuke aikatawa a ɓoye kamar yadda ya san abin da kuke bauta kuke aikatawa a bayyane. Ya san abin da kuke aikatawa a ɓoye kamar yadda ya san abin da kuke aikatawa a bayyane. Saboda haka dan kun tsaya kuna munafurci ɗin nan, kuna yi wa kanku ne. Allah ya san komai, kuma ƙarshen munafurcin ba zai muku daɗi ba. Daga cikin halayen munafukai, suna gaya wa ‘'yan uwansu ma cewa idan za su fita yaƙi za su bi su. Kamar yadda Allah ya ce, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah madaukakin sarki yake magana kan munafukai, suna faɗa wa ‘'yan uwansu waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen littafi cewa a idan aka ce za a fitar da ku, mu ma za mu fita tare da ku. Duk yaudara ce. In aka tashi za a yake ku ma za mu taimake ku. Sa'an nan Allah ya ce maganar suke faɗa ɗin ƙarya ne, maganar suke faɗa ɗin ƙarya ne. Suna cewa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in aka ce za a fitar da ku, to mu ma za mu fita tare da ku. Wala in qutiltum, in kuma aka ce za a yake ku, to mu ma za mu taimake ku. Wala nansurannakum, za mu taimake ku. Allah madaukakin sarki ce ƙarya suke musu. Inda za a fitar da su ɗin, ba za su fita tare da su ba. Inda za a yaƙe su ɗin ma, ba za su taya su yaƙin ba. Ko da sun fara kamar za su taya su ma, to gudu za su yi su basu. Munafurci ne kawai, dama munafiki haka yake. Allah ka tsare mu munafurci. To saboda haka Allah madaukakin sarki yace shi masani ne game da abin da suke aikatawa. Gaba sai Allah ya ce
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yace qul, kace musu, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, da'a na gaskiya, ba da'an yaudara ba, ba da'an ƙarya ba, ba da'ar munafurci ba, na faɗa da baki ba aikatawa. Allah ya ce ku yi wa Allah da'a. Allah ya ce ka ce musu ku yi wa Allah da'a, wa ati'u rasul, kuma ku yi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan kuma kuka juya baya, kuka ƙi yin da'a wa Allah, kuka ƙi imani da Allah, kuka ƙi biyayya wa Allah, kuma kuka ƙi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ka ai ya riga ya gama nasa. Ko ya riga ya gama nasa, ya isar da saƙon Allah da Allah ya ce ya isar, ya gama. Wannan ya rige naku, dabara ta rige ga mai shiga rijiya.
In ya ga dama ya shiga ta kafa, in ya ga dama ya faɗi ta baya, in ya ga dama ya dungura ta ka. Shi manzo Allah ya riga ya gama nasa. Haka ne, kaga duk mai wa'azi idan yayi wa'azi ba ya gama ba? In ka zage shi oho, in ka yi imani da shi oho. Shi yasa shi fa mai wa'azi ƙarago ne, ƙarago ne. Wai me suke cewa ƙarago ko me suka ce ne? Ko ta ina ya faɗi baya ne. Shi mai da'awa yanzu idan yayi da'awa, yayi wa'azi, ya kira zuwa ga tauhidi ko zuwa ga sunna, ka kutuntuma masa ashar, ka zage shi, ka ɓace shi, ya samu lada. ‘Yan ma ka karɓi abin da ya faɗa kai aiki da shi, ya samu lada. Ko ta ina ka juya shi, masha Allah. Allah ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya, suka ƙiyarda su yi imani da Allah, suka ƙiyarda su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi da'a gare shi cikin abin da ya zo musu da shi daga Allah. Allah ya ce shikenan, magana ta ƙare, ba komai, sun wa kansu. Fa inna ma alaihi ma hummila. Shi akan abin da ke kan manzon Allah shine abin da aka dora masa. Me aka dora masa? Isar da sako, kuma ya isar. Ba shi kenan ba? Abin da aka dora masa shine ya isar, kamar yadda Allah ya ce masa a wani guri can, ya kai manzon Allah, ya ayyuhar rasulu balligh ma
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah madauki sarki ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abunda aka saukar maka daga gurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, in baka aikata ba, ma'ana in baka isar ba, to fa ma ballagta risalata, baka isar da saƙon da Allah ya aiko ka ba. Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah shine zai kare ka daga mutane, sharrin su, makircin su, kulle su, komai ɗin su. Waye mai kare ka? Allah. Da ƙarshe sai Allah ya ce baya shiryar da mutane kafirai. Allah baya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya, saboda sun zaɓa kansu kafirci, kafircin kuma suke so, akai suke tafiya. Shikenan, Allah ya yi tattalin sa wa kafirai, yana ne na jira su. Saboda haka abin da aka ɗora manzo Allah isarwa, kamar yadda kai ma mai wa'azi abin da aka ɗora maka menene? Yin wa'azi. In kai wa'azi, magana ta ƙare. Wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya ƙi, wanda ya ga dama ya yi ɗa'a, wanda ya ga dama ya bijire, wanda ya ga dama ya yi ashar, wanda ya ga dama ya yi zagi, wanda ya ga dama ya yi ɗauri, wanda ya ga dama ya yi duka, wanda ya ga dama ya yi kora. Kai ka riga ka gama naka. Saboda haka Allah ya ce idan ka riga ka isar da wannan sako ɗin, shikenan ka gama. In suka juya suka ki yadda, shikenan, abin da ke kanka shine abin da aka ɗora maka isar da sako. Wa alaikum ma hummiltum, ko kuma abin da aka ɗora muku yana kanku. In sun juya, ka gaya musu haka, ka ce musu abin da ke kanka shine ka isar da saƙon Allah. So kuma abin da aka ɗora musu shine me? Su yadda da abin da ka isar musu na saƙon Allah, su yi imani, su musulunta, su bi Allah, su tafi akan addinin Allah don su haɗu da Allah lafiya. Sai Allah ya ce wa an tuti'uhu tahtadu, in har kun bi manzon Allah za ku shirya. Wa an tuti'uhu tahtadu, in kuka wa manzon Allah da'a za ku shirya. Kaga ashe bin manzon Allah ya fa shirya ne. Bayan manzon Allah akwai wani wanda Allah ya faɗa masa haka? Wa an tuti'uhu tahtadu. Allah bai ce idan kuka bi wani malami, ko kuka bi wani shehi, ko kuka bi wani mai karamar karya, ko kuka bi wani mai walitakar ƙarya, ko kuka bi wani malami daban, ko ɗan wata ƙungiya, ko ɗan wata mazhaba, ko ɗan wata matafiya, aka ce kun shiryu ba. Allah ya ce wa in tudi'uhu, gahi da nassin Alqur'ani mai girma. In kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku shirya. Dan shi manzon Allah ba wanda zai bi shi ya bata. Amma duk wani malami da ka bi shi 100%, wallahi zaka iya bata. Dan malamin zai iya sauka shoulder, zai iya sauka daga gaskiya, zai iya samun kuskure a rayuwarsa. Amma manzon Allah, Allah ya kare shi, baya yin kuskure cikin saƙon Allah. Dan haka ma shi yasa aka ce wajibi ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk duniya, Komai girman malami, komai rawaninsa, komai iliminsa, wallahi tallahi ba malamin da aka ce ka bi shi dole. Shi yasa ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa dukkan wanda ya wajabta wa wani bin wani malami dole ya kafirta. Domin ya sanya wannan malamin ko ya sanya wannan mutumin ya zama daidai yake da manzon Allah. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya wajabta bin sa dole. Don shi in aka bi shi shari'a kawai za a yi. Ba bata cikin bin manzon Allah. Allah da kansa ya tabbatar masa da wannan, wa in tudi'uhu tahtadu. In kun bi shi za ku shirya. Sai Allah ya ce wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Babu wani abun da yake kan manzon Allah face isarwa mabayyani, ya isar da saƙon Allah kawai shine abun da yake kansa. In ya isar ya gama. Ba da dama ya tilasta wani, ba dama ya ce dole wani ya imani. Kuma shi ba zai iya kama ka da kansa ya sa ka yi imani ba. Sa'annan shi ba zai iya sa maka dacen imani, ka yi imani, ya sa maka imani a zuciyanka haka nan kawai ba, kamar yadda Allah yake. Allah ne kawai mai wannan. Ko ka ji an ce manzon Allah na shiryarwa, to ba ana nufin shiryarwa ne na at-tawfiq ba, ana nufin shiryarwa ne na irshad. Ya gwada maka hanya, ya ce maka ga abin da Allah ya ce, ga hanyar Allah, ga shari'ar Allah, in ka bi kai da shi kenan ka rabauta. Amma ya cusa maka imani kamar yadda Allah yake cusa imani a zuciyar mutum, manzon Allah baya iyawa, dan ba aikin sa ba ne, aikin Allah ne. Saboda haka Allah ya ce idan kuka juya, in suka juya, Allah ya ce ka ce musu, fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila. In suka juya, to abin da aka dora masa ne yake kansa ne isarwa, shi kuma ya riga yayi ya gama. Ko kuma a kanku abin da aka dora muku shine ku yi imani da abin da ya isar muku, in kun ki shikenan kun yi wa kanku. To ko manzon Allah ya isar ko bai isar ba? Mun shaida. Allah ta'ala ya ba mu iko da wato iko akan bin Allah da kuma bin manzonsa. Allah ya tsare mu da munafurci, Allah kuma ya tsare mu daga masu munafurci. Allah ta'ala ya sa mu zama masu wankakkun zukata, masu faɗan abu a baki kuma masu aikata shi a aikace tsakani da Allah, ba masu faɗan abu a baki wanda ba sa aikata shi a bayyane ba. Kuma Allah ka sa mu zama masu son shari'arka, mu zama masu son addininka, mu zama masu son hukuncinka ya Allah, ba hukuncin wani wanda ba kai ba. Ana gwada mun lokaci yayi. Saura minti nawa? Saura minti nawa? Minti ɗaya? To yau ma wa kadhalika. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ko tuwa-tuwa ka san ayyan ma ne. Allah shiga mata.